Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tasha, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance da ni Ruky Emotion a wannan littafi.
Miƙewa ta yi ta ce, "Amma zan tafi." Anti ta ce, "Kar in zauna, muna da aiki, don taxi ma na zo da ba da mota na ba. Ya samu problem, kuma su Ahmad ba sa gida. Ba Alai da Baba kuma sun tafi Kaduna." Ta gyara gyalen kanta bayan ta gama magana. Amma ce ta ce, "Taxi kuma? No, ba za ki koma a taxi ba, bari ɗaya daga cikin drivers ɗin nan ya zo ya kai ki." Ta janyo intercom za ta yi waya ɗaya ya maida Batul gida. Abu Turab ne cikin sanyin murya kamar mara gaskiya ya ce, "Amma drivers ɗin fa, ɗaya yana office tare da Baba, ɗayan kuma na aike shi." Bata kalle shi ba ta ce, "Bari in kira miki Sadiq ya kai ki, kin ji? Na san bai yi nisa ba da tuƙi." Wayanta za ta kira Sadiq, Abu Turab ya miƙe ce, "Amma zan kai ta." Ta ce, "Tun da ina nan." A firgice Batul ta kalle shi ta gefen ido, ɗaura fuska Amma ta ce, "Allah ya kiyaye, kuma daga nan ka tabbata ka shiga ka kai da anti." To, ya ce, juya yana yi wa Batul wani irin kallo ya fita zuwa ɗakinsa. Ɗauko makulli Batul na ganin haka ta miƙe tare da ƙirƙirar murmushi ta yi wa Amma sallama, ta ce za ta jira shi a ƙasa, ta fice ɗakin cikin sauri. Da gudu ta sako daga sama ta fita gidan gaba ɗaya, waige-waige take yi tana sauri har ta iso bakin titi. Tana zuwa ta samu taxi ta shige, ta faɗa mishi inda zai kai ta. Amma kam tun bayan fitan Batul ta yi tagumi, ta yi shiru, zuciyar tana raya mata da ma tun farko Batul suka aura wa Abu, da yanzu ba su shiga baƙin cikin nan da suke ciki ba. Wata zuciyar ta ce mata ai yanzu ma ba ɓaci ba, still za su iya haɗa su, a haka ma sai su ƙara ƙarfin bond ɗin da ke tsakanin family. Ji ta yi zuciyarta ta yi na'am da zancen take, take wani murmushi ya shimfiɗa a fuskarta, ta samu kanta cikin farin ciki da ta daɗe bata ji irin shi ba. Zama ta yi kawai tana jiran Abu ta faɗa masa wannan zancen ta ji me zai ce. Yana fitowa daga ɗakin shi bayan ya ɗauko makullin da ya dawo ɗakin Amma, duban shi ta ce mashi, "Ba ku tafi ba wai, me kake jira?" Cewa eh, ita na zo kira ta fito mu tafi. Ɗauke idon ta yi daga kallon shi ta ce mishi, "Tana falon ƙasa ai, tana jiran ka." Juyawa ya fita daga ɗakin jin abin da Amma ta faɗa mishi. Sakkowa falon ya yi murmushi ganin bata nan, ya fita compound, nan ma sai da ya dudduba bai ganta ba. Masu gadi ya je ya samu ya tambaye su, suka ce mishi ai ta wuce. Bai sake ce musu komai ba, ya koma wajen motarsa ya hau ya bar gidan. Hanyar gidansu ya ɗauka daidai, tana isa ta sauka za ta ba wa direban taxi kuɗin, shi ma ya parking motarsa gaban gate ɗin gidansu saboda ya beating traffic ɗin cikin gari. Su ko sai da suka bi ta ciki gaba ɗaya, hankalinta ya gama tashi ganin motarsa, kasa tsayawa sai ta karɓi canjinta. Ta yi masa ta nufi cikin gida. Yana ganin haka shi ma ya buɗe motar shi ya fito cikin sauri ya bi bayan ta. Daidai ƙofar falon ya ci mata tare da fusko ta gaba ɗaya, ta gama tsorata da shi har ƙyar ma jikinta yake yi, kuka ta fashe mishi da rintsa idon shi ya yi ganin ta fara mishi kuka. A ran shi yana cewa, "She will never change." Lokaci ɗaya ya buɗe ido ya haɗa rai tare da ƙara janyo ta har jikinsu ya taɓa na juna. Yana mata mugun kallo ya fara mata magana, "Wato rainin nan naki yana nan har yanzu ko? Yaushe na zama sa'an wasan ki? Amin, yaushe na fara miki wasa da zaki min ƙara a kai ki gudu? Kuma kukan da kike yi sai ki faɗa min na meye? Wato ke har yanzu ba za ki canza ba ko?" Shiru sai tana sauraron shi har tana jiyo heartbeat ɗin shi, sai da ya ji ta yi shiru tukunna ba tare da ta ɗago kanta ba ta fuske jikinta daga riƙon da ya mata, ta shige falo da sauri inda ta yi yabi da ido. Da kamar zai koma sai kuma ya fasa ya tura ƙofar falon. Daidai nan anti ta fito daga kicin da mamaki a fuskanta, buɗe baki ta ce, "La la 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 la, wa nake gani kamar Abu Turab?" Murmushi ya tare da sunkuyar da kai ƙasa ya ƙarasa shigowa cikin falon. Sai da ya zauna tukunna ya gaishe ta, ta amsa da fara'a, ta shigo falon ta zauna tana tambayar sa yaushe ya shigo gari. Hira sosai suka yi da Anti Janet. Anti ta kira ta ce ta kira mata Batul. Dawowa ta ce tana zuwa. Sai da ta canza kaya ta saka straight skirt baki da purple blouse peach, ta sako blouse peach ta.
Ta sauko kanta da ta taje take tattarewa. Ta sauko ba tare da sanin yana gidan ba. Ta tsaya ganin mutum zaune yana hira da anta a gidansu. Ita a zatanta ya wuce tun ɗazu. Ta haɗa rai a hankali ta ƙaraso wajen anta ce, "Na anti, Janet ta ce min kina kirana." Cewa anta, "Eh, kicin nake so ki shiga ki yi assistant ta ku ƙarasa mana abinci." Miƙewa ta yi daga hannun kujerar da take ta hanyar kicin, ya bi ta da kallo. Anta ce ta ce mata, "Batul, ya haka? Ba kya ganin yayanki ne zaki zaune da baki gaishe shi ba?" Juyawa ta ce, "Anta, ai mun gaisa, shi ya dawo da ni gida ma fa." Faɗa ta faɗa ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ta juya ta ci gaba da tafiyanta har ta shige kicin, bai daina kallon ta ba. A gidan ya zauna har aka yi sallar magariba, suka je suka dawo suna ta hira shi da ƙannenta, don yana da son yara. Batul kam duk aikin da take yaran ta ɓace yake kwata-kwata, she's not comfortable, don da ta fito kicin sai sun haɗa ido. Dama ga wannan masifan heartbeat ɗin nata da ya fara dawowa bayan tsawon lokaci, gaba ɗaya ya sa ta sake takura. Ƙara ɓata rai ta yi ta fito tana jira abincin da suka girka a dining. Suna haɗa ido ya sakar mata harara. Ɗauke kanta sai bata sake kallon inda yake ba. Tana gamawa ta haura sama, bata sake sakowa ba har ya bar gidan. Bayan an ta tilasta shi cin abinci, har tana ce mashi ko dai sabawa da yayi ne da girkin aji da yasa baya jin daɗin wani abincin sai nata. Murmushi yayi a ran shi dan shi bai san ma ya taste ɗin abincin aji da yake ba, dan ba iyawa ta yi ba. Haka ya haƙura ya zauna ya ci don babu yadda ya iya, ba zai iya yi wa anti musu ba. Bayan an yi sallan isha Abu ya shigo gida, dama amma duk ta matsu ya dawo ta faɗa mishi abin da ke ranta. Bayan ya dawo sai da ya sauko falon ƙasa tukunna amma ta kawo mishi abinci har falon. Sai da ta yi serving ɗin shi yana ci tukunna ta fara magana, shi ma dama ya lura da magana a bakinta. Cewa ta yi, "Abul Aliyu." Ɗagowa ya yi bayan ya cinye spoon ɗin abincin ya sake saka a bakin shi ce, "Na'am, Umma Aliyu." Ya tsaya yana kallon ta yana jiran ya ji me za ta ce. Sai da ta ji ajiyan zuciya tukunna ta ce, "Dama wani shawara na yi ɗazu akan yaran nan namu, kuma ina ganin it's beneficial to both families. Me zai hana mu nema wa Abu Turab auren yarinyar nan Batul? Yarinyar nutsatsiya ce sosai, kuma gidan da ta fito nan aka fara yi wa Abu Turab tarbiyya. A gidan ya fara koyon komai na rayuwar shi, kuma ko babu komai in suna tare a can to na san lallai za ta na watching moves ɗin shi don tana da lura da sanin ya kamata. Za kuma tana nuna masa what is right and wrong, ga ta kuma da hankali. Kaga in ma shi ya tafi ya ƙi dawowa, to ita ba yadda za ta yi ta yi ta zama babu ganin gida, dole sai ta dawo. To kaga a haka zai biyo ta su dawo ko don kunyan mu." Tunda ta fara magana ya maida spoon ɗin abincin cikin plate ɗin, murmushi ɗauke a fuskan shi ce, "Masha Allah, wannan ai abin farin ciki ne sosai, kuma ni ma zan fi kowa murnan ganin wannan al'amari ya faru. Kamar Farida haka nake jin Batul a raina. Gobe in Allah ya kama zan je in tuntuɓi mahaifinta akan zancen, mu ji in babu matsala ko kuma da akwai wanda take so." Amma ta ce, "Abul Aliyu, in sun yadda ma kawai a ɗaura auren su tafi, in ya so daga baya a yi biki, sai ta ci gaba da karatunta a can." Ya ce, "Okay, duk zan yi trying in ji. Duk zan yi trying in ji. Allah dai ya taimaka." Haka dai suka yi da ta zancen har Abu Turab da Batul haɗa akan zancen haɗa Abu Turab da Batul aure, har Amma na cewa ai da tun farko ma sun yi tunanin nan da duk yanzu ba sa cikin matsala. Washe gari ranar Juma'a, bayan an idar da sallah a masallaci, Abu ya haɗu da Baba. Bayan sun gaisa Baba ya ce, "Alhaji, mu dai ba mu taɓa haɗuwa don kanmu sai dai ko masallaci ko kuma meeting." Dariya Abu ya ce, "Rayuwan kenan Alhaji, in muka ce za mu zauna gida abin ba zai yiwu ba, da shike ma yanzu girma ya zo, mun kusa sauka mu huta ai." Duk su biyun suka sa dariya. Abu ne ya ce, "Baba, alai wa office slang da fotra iske la commune. Alai ana jira na a office yanzu, amma an jima zan zo gida, there is the issue I want to discuss with you." Da haka suka yi sallama. Da yamma wajen ƙarfe 5 Abu na tashi daga ofis ya yi gidan su Batul, ko gida bai je ba lokacin Baba na gida saboda it's a short day, duk sun tashi aiki da wuri. Fitowar Batul kenan daga backyard ɗin gidansu ta yi mamakin ganin Abu a gidansu. Har ƙasa ta je ta tsuguna ta gaishe shi, sannan ta tashi da ta je ta yi serving ɗinsu drinks da snacks. Bayan ta ajiye za ta miƙe, Abu yake tambayan ta ya makaranta, ta ce alhamdulillah. Nan yayi ta sa mata albarka har sai da ta ji kunyar shi sosai. Bayan ta tafi ne Abu ya fara magana, sai da ya gama bayanin abin da ya kawo shi tukuna Baba ya faɗaɗa murmushi fuskar sa ya ce, "Alai, ni dai ɓangare na babu matsala, dan babu abin da zaka nema Matsawar ina da iko akan abin in hana ka. Kuma ma ai Abu Turab yaron kirki ne sosai. Dama dai akwai wani yaro da naga ya fara zuwa wajenta tun wancan watan, amma ban san ko sun yi maganar aure ba. Kuma tun daga na gida da aka san halin shi, ai ya fi da a bawa na waje ba a san halin shi ba. Dan ma dai na ga yaron na da hankali, amma za mu ba shi haƙuri. Yanzu dai in zan je in yi shawara da 'yan uwana da manyana, sai mu san abin yi. Dan yayya ma ta matsa, ta fi kowa son aurar da Batul, sai gashi Allah ya taimake ni akai. Godiya sosai Abu ya yi wa Baba, daga nan suka shiga har politics da matsalolin da ke damun Najeriya. Batul na kwance kan gado wajen ƙarfe 8 na dare bayan ta yi sallar isha, kayan bacci ne jikinta, dogon wando da 'yan riga, kan gadon duk ta baje takardu, sai MacBook ɗinta daga gefe. Chocolate bowl ta janyo, ta ɗau Twix ɗaya ta ɓare ta jefa a bakinta tukuna ta ci gaba da duba takardar. Tana ci ta ji wayan tana ringing, tashi ta ciro wayan daga caji, receiving ta tare da komawa kan gado ta kwanta. Kamin ta yi magana, daga ɗaya ɓangaren aka yi sallama tare da faɗin, "Ranki ya daɗe Habibti, I can't imagine life without you." Murmushi ta yi har ana jiyo sautin daga ɗaya ɓangaren, ta ce, "Tare da naka you can live normally mana, tunda ai da can ma baka san ni ba and you are living." Dariya ya sa ya ce, That was then, amma ai yanzu tunda na san ki, life is gonna be hard without you. Promise you won't leave me." Ji ta yi gaba ɗaya ya gama bata tausayi. Ita ta san ba son shi take ba, but tana respecting ɗin shi sosai. Avoiding promise ɗin da ya ce ta yi mishi ta yi, "Ya jikin mommy? Ta ƙara samun sauƙi ko?" Da sauri ya tare ta ya ce, "Ba kin ki zuwa in kai ki wajen ta ba? Kullum sai ta tambaye ni yaushe zan kawo mata ke ne, har ba na so tana tambaya na, dan ban san me zan ce mata ya hana ki zuwa ba." Kai ta girgiza kamar yana gaban ta ce, "No fa, ba na ki zuwa ba ne, we have time, kuma I don't think it is right mu je gidan ku tun yanzu. I will come when it's time." Tambayan ta yi me take yi dan ya ga mind ɗinta is not with him. Ta ce mishi assignment take yi. Da haka ya bar ta, ta ce, "They will talk later." Bayan Abu ya tafi, anti ce ta sauko ƙasa ta samu Baba zaune yana kallon CNN channel. Daga gefen shi ta samu waje ta zauna, ta yi mishi sannu da gajiya tare da ajiye abin da ke hannunta. Volume ya rage, ya je dube ta ya faɗa mata yadda suka yi da Abu. Ita gaba ɗaya ba ta expecting haka, ta kasa daina kallon mai gidan nata. Hankalinta ba ƙaramin tashi ba jin zancen Baba, kuma ta san babu yadda za a yi ki ba wa Abu Turab Batul, tunda har gida baban shi ya zo nema mishi aurenta. Ajiyan zuciya ta cike da damuwa ta ce, "Uncle, Batul ɗin kuma shi da ya aure ko shekara bai wuce ba, ai sai ya bari ko matar tasa in ta haihu ne sai ya fara zancen ƙarin aure, amma daga ɗaura aure, amma ba daga aure ya bijiro da sabo ba." Ta faɗa tana jiran jin me Baba zai ce. Cewa in dai zai kula da su duka biyu, ai ba mu da matsala, kuma ai ba sanin matsalar shi muka yi ba na son ƙara aure, kuma ma dai yaron nan ɗanki ne, kin fi kowa sanin halin shi, ya kamata ki fi kowa murnar kasancewar wannan al'amari. Kin san ko shekaran jiya kina zaune kina ji sai da yayye ta kira ni akan Batul. To yanzu mafitar addu'an da dai na samu, na san Aliyu yaron kirki ne, zai kula da Batul insha Allah. Ido kawai anti ta zuba wa Baba yana magana, hankalinta na daɗa tashi. Batul ta yarinya da auren mai mata, bare ma irin su Ajida. Cutan Batul kawai za a yi in dai ta zauna a gidan nan a matsayin matar Abu Turab, don ta san yadda familin Ajida suke akan kishiya. Miƙewa kawai ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba, ta haura sama don ba ta jin za ta amince da wannan batun at all. Idonta ya kaɗa har ya canza kala. Washe gari da asuba Batul na zaune kan darduma ta idar da sallah, an ta shigo ɗakin ta ce mata in gari ya gama wayewa ta same ta a bedroom ɗinta. Hakan kuwa aka yi. Wajen 8 ɗin safe ta je ta yi knocking ƙofa. Anti sai da ta ji an bata izini tukunna ta shiga. Anti na kwance kan gado, ganin Batul ya sa ta miƙewa don dama ba bacci take yi ba. Tun daren jiya bayan sun gama magana da Baba ta kasa samun nutsuwa. Daga gaban dressing mirror Batul ta tsaya, ta kasa ƙarasawa ganin yanayin anti. Kamar wani abu na damunta, alama sai mata da ta zauna tukuna. Ta samu waje daga ƙasa ta zauna tare da gaishe ta. Magana an ta fara yi kamar haka: "Batul, ke kika ce Baba kina son aure?" Da sauri Batul ta ɗago kanta jin abin da anti ta faɗa a gabanta na faɗuwa. Lokaci ɗaya idon ta ya cicciko da hawaye, ta marasa me za ta ce wa anti. Sai da anti ta sake magana ta ce, "Tambayan ki nake Batul, kika min shiru." Hawayen da ke idonta har ya fara gangarowa, ta cika girgiza kai cikin shashsheka ta ce, "Anti, wallahi Allah ban taɓa irin maganan nan da Baba ba. Ni ban san wa ya faɗa mishi ba. Ni da nake son in yi karatu." Ta ci gaba da goge hawayen da ke kwaranya a idonta da tausayi. Anti ta tube ta don dama ta san babu yadda za a yi Batul ta ce tana son aure. Dama so take.
Ta ga ko Batul ɗin na da ra'ayin aure sai a yi mata, amma ba ta da mai mata ma ba, amma ba da mai mata ba. Ai kam sam ba za ta yarda da wannan batun ba, ba za ta yarda a cutar mata da 'ya ba. An ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Rantsuwan kuma na meye? Ni ban ce ki min kuka ba, tambayan ki kawai ne. Tashi ki je ki ci gaba da abin da kike yi, Allah shi miki albarka." Kasa miƙewa Batul ta yi daga zaunen da take, sai dai anti ta sake ce mata, "Tashi ki je, shikenan." Haƙuri ta shiga bawa anti tana ƙwalla, ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri anti, amma ni ban ce ina son aure ba." Tausayinta anti ta ce ta tashi ba komai, in ta shirya tafiya school ta same ta tukunna. Da ƙyar ta samu ta tashi daga ta fita daga ɗakin don har kanta ya fara sarawa. Zaune yake a garden ɗin gidan da yamma misalin ƙarfe 5 da wani abu, yana kallon tsuntsayen da ke shawagi abinsu a sama, don yanzu ba shi da aiki sai na zama da tunani. Wayarsa ne ya soma ringing, ya ɗauki wayar ganin mai kiransa ya sa shi 7 da sauri cike da mamakin kiran. Daga ɗaya ɓangaren Amma ta ce, "Ina neman ka yanzu." Daga haka ta katse wayar. Miƙewa ya da sauri ya nufi cikin gidan, duk da bai san kiran me take masa ba, amma ya ji daɗin kiran mahaifiyar tasa, har ya manta rabon da su yi magana ta waya da ita. Bedroom ɗinta ya nufa da sallama, ya tura ƙofar ya gabata ciki. Daidai nan Farida ta fito daga ɗakin ta, ya juya yana kallon ta ya ce, "Amma fa?" Ta ce tana ɓangaren Abu ai. A hankali ya rufe ƙofar ya tafi ɓangaren Abu, sai dai duk jikinsa ya yi sanyi ya rasa dalili. Da sallama ya shiga falon, kansa a ƙasa ya zauna kan lallausan kafet ɗin da ke malale tsakiyar falon, ya gaida iyayen nasa. Abu ne ya amsa, daga haka ya sunkuyar da kai yana jiran jin kiran da iyayen nasa ke masa. Amma sai ta fara magana kamar haka, "Aliyu, kana ji na ko?" Ɗago kai yayi yana kallon ta cikin sanin a serious issues take kiran sunansa kai tsaye. Ya ce, "Ina ji amma." In a serious tone ta ce, "Aliyu, a gaskiya mu kan ba mu ga amfanin auren nan naka ba da kai ba, sam ba shi da amfani. Mun tilasta ka kayi aure ne don mu samu kwanciyar hankali, kai ma haka, sai dai we were mistaken, don tun da kai auren nan hankalinmu ke tashe. Baka yi sa'ar mata ba Abu, da mun san abin da zai je ya biyo baya kenan da ba mu yi na'am da yarinyar nan ba. Kwata-kwata bata san darajar iyayenka ba sai nata, don haka ni da mahaifinka mun yanke shawarar ƙara maka aure." Ɗago kai yayi cikin rikicewa ya ce, "Aure kuma amma?" Ta haɗa rai ta ce, "Ƙwarai kuwa aure." Cewa ya ce, "Amma ko shekara guda kenan fa." Tsawa ta daka masa ta ce, "Ko da wata guda ne, me amfanin yarinyar da take neman raba ka da iyayenka da ƴan uwanka? Kai har kana da bakin yi mana musu Aliyu? To wallahi ka guji ɓacin raina. Yar mutunci da ta san darajar mu da za kuma ta dinga nuna maka muhimmancin ƴan uwanka za mu aura maka." Ya share zufar da ke keto masa kamar zai yi kuka ya ce, "Amma wallahi ina son Ajida, kuma ni bani da ra'ayin haɗa mata biyu, ko ku tausaya." Wani tsawon da ya fi na da Amma ta daka masa cikin fushi ta ce, "Shikenan Abu, ni zan haƙura in bar ma Ajida kai, sai ka maida ta uwarka, dan na Aliyu da na sani ba ɗaya ba uwarka. Ɗana Aliyu da na sani a da baya min musu, jikinsa na rawa yake ɗaukar duk abin da na ce. Ni kam wannan ba Aliyu na ba ne, na sani." Hawaye ne ke sauko mata sosai, jikinsa ya yi sanyi da kusa da ita ya riƙe ƙafafuwanta cikin rawar murya ya ce, "Haba amma, ni ɗin banza zaki zubar da hawayenki? Ba ni da amfani in har zaki dinga zubar min da hawaye. Ki haƙuri ki rufa min asiri, amma hawayenki masifa ne a gare ni. Wallahi na amince da komai kika ce. Aliyunki ne, ni ba a canza maki ba wallahi." Duk ya rikice ba kaɗan ba yana riƙe da ƙafarta. Kallon su kawai Abu yake bai ce komai ba, amma ta ji daɗin hakan ta shafa kansa cikin sanyin murya ta ce, "Allah maka albarka." Ɗagowa ya da sauri ya ɗaura hannunsa kan cinyarta ya ce, "Na gode amma na." Bata kuma cewa komai ba ya koma ya zauna ya langwabar da kai yana kallon ta ya ce, "To wace matar kika zaɓa min amma?" Kallonsa ta yi babu yabo babu fallasa ta ce, "Ba wata bace face 'yar uwarka Bitti." Zaro ido yayi ya koma baya da sauri ya ce, "Batul?" Ta haɗa rai ta ce, "Ita fa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya dinga maimaitawa kenan yana kallon Amma da ke hararansa tana karkaɗa kafa. A ɓangaren Ajida kuwa tun ranar da suka yi waya bata sake kiran shi ba, sai ma ɗaga wa su Momi hankali da ta yi akan abin da ke shirin faruwa tsakaninta da Abu Turab. Su Momi ganin abin na neman zama matsala ne don ta daina kula kowa, ita fa sai an san yadda za a yi mijinta ya zama kamar yadda yake a da. Zainaba ce ta kawo shawarar su ziyarci sabon bokan da ta ji an ce yana aiki kamar da bakin wuƙa, amma fa ba a ƙasar nan yake ba, yana can Chad. A ranar suka yi shirin akan gobe za su tafi. Da daddare Mom da kanta take sanarwa Daddy akan za su yi tafiya gobe. Da ya tambaye ta inda za su, Ce mashi ai kakar su Ajida ce za su je gaidawa, saboda tun kamun aure rabonta da ita, kuma ba lafiya ba ne da ita. Da mamaki yake tambayar Mom akan dama Ajida bata koma ba tun bayan biki, dan shi san bai san ma tana gida ba. Mama ce ta ce mashi eh, wa mijinta take jira, akwai abin da yake yi a nan ɗin. Cewa ya kuna dawowa ta koma wajen shi, in ta zauna a nan ɗin amfanin me take mana? Ta je can gidan nashi su zauna idan kun dawo. To kawai Mom ta ce cak ya yi musu signing, ya ce su rubuta amount ɗin da za su buƙata tun da ziyara za su. Ba su sanar da shi ma cewa da mota za a yi tafiyar ba. Washe gari ƙarfe 6 suka ɗau hanyar Maiduguri, daga nan za su shiga ta Chad su yi can. Tafiya sosai suka yi. Sosai suka yi. Bayan sun isa Chad, kamun su isa ƙauyen da bokan yake, da ƙyar suka samu suka je inda yake. Wata bukka ce da gani ta daɗe, ko'ina duhu sai wani ɗan haske da ke fitowa daga windon bukkar. Da zuwansu ya ce masu ya san abin da ke tafi da su duk ya sai dai akwai abin da har yanzu ya kasa ganowa, shi ma bai san me bane, amma abin babba ne kuma nan gaba yake shirin faruwa. Har sai da ya ce musu duk laifinsu ne da tun farko kamun bikin su neme shi da duk matsalan babu. Hankalinsu ne ya ƙara tashi gaba ɗayansu, babu ma irin aji da suka shiga ba shi haƙuri kamar sun mishi laifi. Za ta iya yin komai in dai akan Abu Trap ne. Gaban bokan ta sake matsawa ta ce, na ji ranka shi daɗe, amma tun da al'amarin bai faru ba yanzu ni a yi min abin da zai manta da kowa kuma ba zai sake waiwayen gida ba. Sannan daga baya sai mu san yadda za mu ɓullo wa abin da ke shirin faruwa. Kai ya kaɗa a bayan ya gama jin batunta ya ce hakan ma ya yi. Tashi ya shiga wani ɗaki daga cikin bukkar, ya fito riƙe da wani ƙwarya. Sai da ya zauna ya miƙo mata wani kuttu ya ce, ga wannan nan zaki samu tsohuwar baƙar tsamiya, da hannunki zaki jiƙa ta, sai ki ajiye shi a waje mai danshi da sanyi, kada ki bari rana ya taɓa shi. Shi kuma wannan ya miƙo mata wata busasshiyar fata ya ce garin magani ne a ce.
Kash mai sauraro, yau ma lokacin yayi mana halin nasa. Sai gobe idan Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan littafi, sai mun sake haɗu.